Allah malam sun shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu ranar Talata, 6 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 28 ga watan Maris, shekara 2023, shekara ta miladiya. Ta faddal, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
To har yanzu dai muna cikin wannan Suratun Nahl, sura da ke magana ko kuwa da aka samu suna da ƙudan zuma, wadda take nuna cewa ƙudurar Allah da ilimin Allah abu ne wanda suke cikakku, kuma ni'imo duk abin da Allah ya yi ya halitta cikin sammai da ƙasa ya yi ni'ima ne ga ɗan adam, ya sakhara shi, ya hore shi ga ɗan adam. A wancan karon an ce Allah ke cewa wato wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk wata ni'ima da ta shafe ku ko take wurin ku daga Allah take. Thumma idza massakum ad-durr ilayhi tajra'un, sannan kuma in wani abu na cuta ya same ku, wurin Allah kuke zuwa da addu'a, kuna roƙon shi. Thumma idza kashafa ad-durr ankum idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun, sannan kuma in Allah ya kwaranye muku wannan cuta, sai gashi kuma an samu wani ɓangare daga cikin mutane, wato daga cikin ku, suna shirki da Allah, suna tarayya da shi.
Alaga ta malam, ga mai musulunta mace.
Me take ji? To you have to repeat after me. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan
Anna Muhammadu
Muhammadan Rasulullah.
Muhammadan Rasulullah.
So you are giving testimony there is no deity worthy of worship except Allah and that Muhammad is the messenger of Allah. This testimony makes you a Muslim. What is your name?
Joy and
Okay, which of the Islamic name do you want?
Ummu Salma.
Umm Salama. Umm Salama, very good. Are you married?
No, sir.
Okay, may Allah give you a faithful husband. Now, if you go and take your bath, wash your body completely, they will teach you how to pray. You have two prayers to pray now. Then from tomorrow, you will continue fasting together with us. These are gifts from your brothers and sisters to assist you. To, tun Allah ya ce, ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منهم بربهم يشركون, in Allah ya kwaranye muku wannan, sai gashi wani ɓangare daga cikin ku suna shirki da Allah. Me yasa? Shine wa Allah ya ce li yakfuru bima atainahum, domin su kafirta bi ni'im min ni'ima, bima atainahum minan ni'ima, don su kafirta da wannan abin da Allah ya ba su na ni'ima. Qul lahum ya Muhammad, wato annabi ka gaya musu, fatamatta'u bi ijtima'ikum ala ibadati alihati ghayrillah, to ku ci gaba da jin daɗin ku, ku ci gaba da kafircewa da jin daɗin ku, fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani. Me za ku sani? Aqibata amalikum, wato sakamakon aikin da kuke yi. Thumma fassala fi ma yati anwa'ul aliha, yanzu kuma ayoyi za su zo su muna bayani daki daki akan irin allolin da ake bautawa, allati ya'buduna, wanda ke kafirai ke bautawa, min al asnami wal jinni wal mala'ika, wanda yake daga gumaka da aljannu da mala'iku, ala annahum banatullah, Cewa wayannan abubuwan nan wai mata ne, ‘ya'ya mata na Allah. Ashara ila nau'il awwal, amma Allah zai fara da nau'i na farko, wato duk suna cewa gumakan nan, aljannun nan da ake bautawa da mala'ikun nan da ake bautawa duk mata ne, kuma su ma abun kusanta ne gare su, abun kusantan Allah da shi ne. Faddal.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
To wa yaj'aluna, yani al-mushrikuna, su mushrikai, ubadus asnam, masu bauta wa gumaka, suna sawa me lima la ya'lamun, ga abin da ba su sani, annaha tadurruhum wala tanfa'uhum, cewa ba ta cutar da su kuma ba ta ba su wani amfani. Wa hiyal asnam, su ne wayannan gumaka, wato ba sun cewa ba su iya cutar da su, ba su iya amfanar da su ba. Wa hiyal asnam nasiban, suna ba su wani ɓangare, wani rabo, mimma razaqnahum, daga abin da Allah ya ce abin da muka azurta su da shi, min al harth, wato na kayan noma, wal an'am, da kuma dabbobin jin daɗi. Bi qawlihim, yanda kuma suke cewa hadha lillahi wa hadha li shuraka'ina, wato su raba su ce wayannan na Allah ne, wayannan na gumaka mu da kuma wayanda muke kusantan Allah da su. Tallahi, Allah na rantsuwa da kanshi, tallahi, Allah na rantsuwa da kanshi, la tus'alunna. Su'al tawbih, wannan tambayar da Allah zai yi wato tambaya ce ta zargi. Wa fihi iltifat anil ghaiba, ana maganan su mushrikai, sai kuma Allah ya zo yana magana kamar yana magana da su. Amma kuntum taftarun, akan abin da ku kasance kuna kirkirwa na ƙarya, Allah, akan Allah, min annahu amarakum bidhalika, kuna ƙarya cewa Allah ne ya umurce ku da shi, aw annaha tashfa, ko cewa tana yin ceto, lakum, tana muku ceto, inda Allah, wurin Allah. Thumma ashara ila naw'i thani min al-mushrikin, yanzu kuma Allah zai nuna nau'i na biyu daga mushrikai. Faqala wa yaj'aluna lillahi.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Wa yaj'aluna lillahi albanat, haka nan kuma suke jinginawa ga Allah cewa yana da 'ya'ya mata, bi qawlihim almala'ikatu banatullah, cewa mala'iku 'ya'ya ne mata na Allah. Wa qa'ilu zalika Kanana wa Khuza'a, wata kabila ce ta Kanana da Khuza'a suke da allolin da suke cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne mata. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, tanzihan lahu amma za'imu, tsarki ya tabbata ga Allah akan abin da suke rayawa cewa Allah mala'iku 'ya'yan Allah ne mata. Walahum ma yashtahun, su ce Allah yana da 'ya'ya mata, amma su suna da abin da suke kwaɗayi, suke son shi, ai Albani, domin sun fi son maza akan mata. Wal jumla fi mahalli nasbin, fi mahal, wato hali ne, wa hum walahum ma yashtahun fi mahalli nasbin, lahul banatu allawati yakrahunahunna, wato shi Allah yana da mata wayanda su suna kyamarsu. Wa huwa munazzahun anil walad, alhali ko Allah ya tsarkaka da ya zama yana da wani yaro, namiji ko mace. Wa yaj'aluna li anfusihim al-abna, su sa wa kansu ya'ya maza, allazina yakhtarunahum, wanda suke suna zaɓen maza akan mata. Fa yahtasuna bil asna, wato suna zaɓen abin da yafi a wurin ganin su, wanda yafi sama, wanda yafi kyau. Ka qawlihi fastaftihim ali rabbikal banat wa lahum banun, kamar yadda Allah ya zo a cikin suratul Safat cewa ka tambaye su, shin Allah zai zaɓi shi yana da mata, ‘ya'ya mata, ko kuma kuna da ‘ya'ya maza? Wato jahiliya, lokacin jahiliya Larabawa ba abinda, kamar da al'ayoyin maza su bayyana da kansu, ba abinda suka yi kama kamar mutum a haifan mishi ɗiya mace. Suna yana ganin, domin suna ganin masdar lil'ar, mutum ɗiya mace wato wani hanya ne na jawo mutum baƙin ciki da kunya da abin kunya cikin al'umma. Saboda da shi sa suke karhanta mace akan namiji. Shine Allah ke gaya mu wa idza bushira ahaduhum.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو
Bushira ahaduhum bil untha, in kuma aka yi ma ɗaya daga cikin su bushara cewa fa matarka ta haihu, me ta samu? Oh, ta samu wallahi diya mace, yani tuladu lahu, dhalla wajhuhu muswaddan, fuskan shi ba za ta gushe ba, tana nan baki kirin, mutaghayyiran, wato ta samu tagayyur muhtam, gashi ne yana cikin hammi, yana cikin damuwa, wa huwa kadhim, yana mumtali ghamman, yana cike da damuwa da hushi. Kaifa tunsabul banatu ilayhi ta'ala. To in an ce muku gashi matarka ta haifi diya mace, kana bakin ciki, hankalinka ya tashi, fuskarka ta yi baki kirin, to abin nan da baka so kuma kai sai ka jingina shi zuwa ga Allah, ka ce Allah na da shi. Kai baka so fa, kai kuma sai ka ce Allah na da shi. Wannan wani irin hukunci ne? Ya tawara.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
To ya tawara, ya tafi, sai kaga yana lallaɓewa, yana ɓoyewa, bai so ma ya haɗu da mutane, balle ya ce, oh, mai matarka mai ta samu. Min alqaumi, daga mutane, ai qaumihi, min su'i ma bushira bihi, daga mummuna abin da aka mishi bushara da shi wurin shi kenan. Khawfan min at-ta'yir, domin yana jin abun kunya ne. Mutaraddidan, yana mai zuwa ya komo kawo, fi ma yaf'alu bihi, yana taraddudin me zai yi da wannan yarinya nan da aka haifa mishi. Ayamsukuhu, shin zai riƙe wannan abun da aka haifa mishi, ya turkuhu bila qatl, ya bar shi ba tare da kashewa ba, ala hunin, wato akan wulakanci, hawan wa dhul, da kaskanci, am yadussuhu fi turab, ko je turbuɗe ta cikin turbaya, yani bi an ya'idahu. Nan ana yin damir muzakkar domin ma ɗin nan, min su'i ma bushira bihi, ma ɗin nan shi yasa kuma damir, amma ana nufin ita yarinyar da aka haifa mishi, shin ya yi hankuri akan wulakanci da abun kunya da zai same shi, ko ku kawai je kashe ta, ya turbuɗe ta, ya huta? Haka halin jahiliya take. Yasa wani lokaci an Allah na magana kafirai sai ce zalika bi annahum qaumun la ya'qilun, domin mutane ba su da akali, ba su da hankali, ba su da basira. Suna da wayo amma ba basira. Mutum ya turbuɗe diyar shi wai dai yana jin kunya. To me yasa suke jin kunyan abun nan, ita mace da yaro? Ko da yake nan Allah ce ala, ku sani fa, sa'a bi'sa ma yahkumun, tir da abin da suke hukunci. Hukunci biyu: hukuncin cewa Allah yana da ‘ya'ya mata, mala'iku ko aljannu ko sauransu, wannan hukuncin sa'a, tir da abin da suke faɗa. Na biyu, tir da kuma cewa in an haifan maka ɗiya mace kuma ba za ka gushe ba kana cikin baƙin ciki, domin baka san inda alheri yake ba. Imra'atu Imran, inni nazartu laka min ma fi batni muharraran. Da ta yi ciki sai ta ce ma Allah, na baka abin da ke ciki na muharrar, na hore shi gare ka, yinka maka ibada, yana abubuwa, yana kula da Baitul Maqdis. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha. Da ta haife ta sai ta ganta untha, ta ce ya Allah, tunda ta ga kamar ta yi wa Allah kyautan abin da ke cikin ta yanka hidiman Baitul Maqdis, ta ɗauka kuma ubangijin tunda dai na bayar da cikin, ai nan take Allah zai mai da ciki, ba zai ma mace ba, namiji zai yi. Amma kuma da Allah yi sai ta mace. Kenan babu bambanci mace da namiji, babu bambanci. Walaysa zakaru, ai Allah ya ce ya sani mace ba ta yi kama da namiji ba, amma duk da haka na baki mace. Sai gashi kuma wannan macen nan da aka bata ita ta kwato ta haifi Isa ibn Maryam, wajihan fi dunya wal akhirati min al muqarrabin. Ashe in ka samu diya mace, baka san watakila alherin duniya ta hannun macen ɗiyan nan ma zai fito, ba wurin namiji ba, ba wurin namiji ba. Saboda haka ba su da bambanci. To wannan sa'a ma ya hukumin, tir da abin da suke hukunci su nuna namiji ya fi mace. A'a, kowane da matsayin shi, kowane da alherin shi. Abin da sake kyaman mace domin abin kunya ya fi shigo ma gida ta hanyar mace. Yanzu yarinya tana gida sai ta yi cikin shege, Kun ga ya za a yi? Ta kawo wa gidan nan me? Ta kawo wa gidan kunya. Ko ubanta ba misalihi ne ko wata abin da ta kawo gidan kunya, mace ta hanyar mace. Amma da yaron ne ya je ma wata cikin shege, to abun da sauƙi, domin ɗan shegen can yana gidan wayansu ne, ba gidansu ba. Kun gane bambanci? Shi yasa suke kula da kyaman mace su rasa yadda za su yi a jahiliya. To mu da musulunci ya zo sai ce a'a, kada ka kyamaci yarinya mace, sai dai mai ku maza ku yi musu yanayin da za ku kare su da mutuncinsu da darajarsu, yadda ba za su zo muku gidanku da abin kunya ba. Wallahi in kun bar yaranku, yara gashi na ɗora mata talla, ka ɗora ma yara gyaɗa ko ka ɗora mata wani abu ƙosai, wai ta je tana talla, ya za ka yi mamaki in ta dawo da cikin shege? Domin duk abin da ke kan tan nan duk bai fi a ce naira nawa? A ce 20,000 ma, 20,000. Eh, a'a, wai jadalan ta ɗauki gyaɗan 20,000 tana yawo. To wallahi wani take zai iya bata 100,000 don ya zina da ita. Za ta ga ta yawo nan gidan na gidan can wancan, sai gashi wani 100,000 cash. To kun san kuma suna da rauni, kuma ya ƙara da ce mata ai aure ki zan yi ma, wannan ma so mataɓi ne, zan aure ki, shikenan sai ta bada kanta ta je ta jawo ma al'umma abun nan. Musulunci ce a do yarinyar nan da yaron nan duk ɗaya suke, sai dai me Allah ya kawo dokoki don mu kare mutuncin wayannan 'ya'yanmu, yadda kar su kawo muna me, kar su kawo muna abun kunya a ciki. Muke karantawa wata rana, nake karanta a wani jarida cewa a New York City 'ya'yan secondary rabinsu, 50% rabinsu duka suna da 'ya'yan shegu. 'Yan secondary 'ya'yan shegu. Shi yasa aka ce aka yi wata doka domin su abin da dame su, yarinyar nan ta yi karatu, ta zama nurse, ta zama likita, ta zama wani abu, ba ta son cikin shege, ba sa son cikin shege ya hana ta iya karatu. Sai suka ce duk wata secondary school da ke da mata dole a yi ɗaki na nursery na kula da ƙananan yara. In yarinya na da ɗan shege, sai ta zo ta ajiye shi a nursery, sai ta je ta yi karatu. In ta ƙara karatu, ta zo ta ɗauki ɗan shege ta koma gidansu. Eh, kyauta. Eh, a kula da shi, a mai komai. A'a, ai su matsalar su ba a yi zinan ba a yi ɗan shege, wannan ba matsala ba ne. America aka ce 45% na 'yan America duk 'ya'yan shegu ne. Ba kunya can, abinda ka sani a kunya babu shi, babu kunya. To amma kuma ya fi yawa a baƙaƙen mutane fa, kuma ya fi yawa a baƙaƙe akan Turawan. Turawa masu addini, har dai Catholics da Protestant, suna muhafizin, suna da tsare mutuncinsu, wannan daban. To abin da nake muƙarana da lokaci na Saudi Arabia ne, na ga wannan labari a cikin jarida cewa rabin mata yara a New York City duk suna da 'ya'yan shegu. Sai na ce a subhanallah, Saudi Arabia duk zaman da muka yanzu wajen shekara 22 ma dai, wallahi rana ɗaya tak ba mu taɓa jin ga yarinya ta yi cikin shege ba, babu ɗaya tak. To ina ma za ka ganta balle ka mata ciki ta ina? Hanyar iska daban, hanyar me Ci abinci daban, an raba hanya.
Abinci.
Ina za ka ganta? Domin sun tsara tsare kiyaye darajarsu da komai nasu. Amma dai ko da yake naji abun yana so ya lalace, Allah dai ya kare wannan ƙasa, Allah ya kare ta, ya kare mu ma. To shi yasa ake kyaman 'ya'ya mata. Sai musulunci ce a'a, maza da matan ɗaya suke, baka san ma da albarka zai ba. Wani lokaci matan sun fi albarka, ba za ka sani ba har sai dai tsufa ya zo. In tsufa ya kama ka, tsufa ya kama ka, sai ka gama wanda za su kula da kai 'yan matan nan ne, har dai uwa mace. Shi namiji yana can ya bangala wani wuri, ba ruwan shi. A ce babanka bai da lafiya, to me kuke so? Kun fahimta?
Saboda haka mu bar na 'ya'ya mata, abinda musulunci yake so mu riƙe su riko na kyau, mu kyare su, mu daraja su, mu yi musu duk abin da suke buƙata. Allah ya taimake mu. To lillazina
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
To da Allah ce sa'a ma yahkumun, ko a hukumuhum hadha, wannan hukuncin nasu tir ya munana. Hadha haisu nasabu li khaliqihim albanat, yanda suka jingina ga wanda ya halicce suka jingina mishi mata, allati hunna indahum bi hadha almahal, wayanda yake su a wurin su ga wani matsayi da suka sa su wanda yake kaskancin matsayi, ya za a yi su jingina shi ga Allah? To ashara ila nau'i thalis, Allah zai yi ishara zuwa ga nau'i na uku min al-kafara, na kafirai, alladhina la yu'minuna bil ba'th, wanda su kuma su ba su yadda Allah zai tada dan adam ba, ba ran tashin kiyama, wala bil akhirah, ba wani kuma rana na yini na ƙarshe. Qala Allah, Allah sai ya ce lilladhina la yu'minuna bil akhirah, kuma ga wa'annan wa'anda ba su imani da ranar ƙarshe, ai al kuffar, kafirai, suna da me? Mathalus saw, ai sifatul sawa, suna da wato siffa mummuna siffa, bi ma'ana alqabiha, wato wadda ba ta da kyau, fi kulli shin, a komai, wato siffar su ba ta da kyau, misalin su bai da kyau a komai, fi shu'ur, wato yanda suke ji, wasu suluk, yanda halayen su yake, wa fil i'tiqad, yanda imanin su yake, wal amal, aikin su, dukkan su qabih, wa fi tasawwur, haka ne yanda suke sawwara abu su ga, wato su fahimci abu, wa ta'amul, haka ne yanda suke mu'amala tsakanin su da kuma wayansu, wa fil ard, haka ne yanda suke ganin duniya, ganin ta daban, was sama, haka ne suke ganin sama daban. Fa kullu jamilin indahum qabih. Wayannan da ba su imani da ran tashin kiyama, duk wani abu mai kyau, mai tsari, mai abun nan, su wurin su qabih, abu mummuna abu, wal qabihu jamil, kuma duk wani abu wanda yake qabih jamil. Bari mu baku misali, kafiran nan wanda ba su imani da tashin kiyama, don Allah a kawai hankali ma a je a ce namiji ya aure namiji, akwai hankali a cikin abu? Dan ma za su ma haihu? Amma su sai su zayyana shi su ce sa mai kyau ne, ai fitra ce, mace ta aure mace fitra, abu qabih su mai kada shi jamil. To tayyib, yanzu haka kama a ƙasan Egypt ne muke ji an ce akwai mata awanis, shine wayanda sun kai kusan shekara 35 zuwa 40 ba su taɓa aure ba, sun tsufa, sun kai wajen an ce miliyan nawa, miliyan 5, miliyan 6 awanis. Su kuma can rajul wa imra'a, rajul wa imra'a, ba su iya yin mutum ɗaya aure mata biyu, ina ɗaya za ta makure ka. Awanis. To Turawa yanzu, Turawa su in an ce mutum ɗaya ya auri mata biyu ko uku ko huɗu, ta'addud zauja, za ce kai hada qabih, wannan abu ya muni, ya muni. Gare dai kana da matarka kuma kana da akhdan, shine kana da boyfriend girlfriend, ba komai. Boyfriend girlfriend, to in ta yi ciki fa ta sami 'ya'yansu ba su da haƙƙi, wannan ba komai. Amma a ce ga namiji ya aure wani, ya aure wancan, ya aure, ah, no, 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 wannan no, no, wannan ba kyau. To tayyib, su ɗin nan fa da suke cewa bai halatta namiji aure mata ɗaya ko biyu ko uku ba, su ɗin nan fa, to ya namiji aure namiji? Oh, very good, very good, ya yi kyau, fi sabilillah. Wannan hankalin su a juye yake, wallahi dabbobi ne. To kuma su ne abun koyo a wurinmu, kuma su ne muke ba da misali, fi sabilillah. Kuma sababin haka ba su imani cewa za a yi tashin kiyama ba ne a hisabi. Walillahi al-mathalul a'la, kuma Allah shi ke da misali a sifal uliya wadda tafi ɗaukaka, allati arshada ilaiha almu'minin, wanda ke ya shirya da mu'minai zuwa gare ta, fi jami'i shu'urihim, yanda muke shu'uri, muke jin abu, wa mu'amalatihim, yanda muke mu'amala, wa i'tiqadatihim, yanda muke imani, wa amali, ayyukan mu, wa tasawwuratihim, haka ne yanda suke ganin abubuwa, tasawuri, wato ka iya sa suran abu a cikin kwakwalwarka.
Wa kullu zalika bi nizam, duka akwai wani tsari da Allah ya nuna masu imani. Wa ala siratin mustaqim, kuma akan hanya madaidaiciya mai kakka. Wa yusamma majmu'aha, dukan wannan abubuwan da aka faɗa gaba ɗayanta ana kiranta bi shari'atul gharra, wato shari'a mai karamci. Wato shari'an nan gaba ɗaya ita ce take zayyana, wacce take gyara mana rayuwarmu. Wato Allah ya zo da shari'a, amma su kuma kafurai da ya ba su, duk wani abu mai kyau su mai da shi qabih, duk wani abu qabih su mai da shi mai kyau. Amma Allah sai ya nuna mana abu mai kyau mai kyau, kuma qabih qabih. Allah shirya da mu. Mulki Allah mabuwayi ne kuma a cikin mulkin shi, wal hakim, kuma mai yawan hikima fi khalqihi, a halitta shi. Thumma aqaba ala tilka al ahkam fa qala, yanzu kuma Allah zai kawo ayoyi akan wayannan hukunce hukunce, ya ce walau yu'akhidhu Allahu.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
To yanzu Allah ya kawo ta'aqib, wato ƙarin bayani, ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim, da Allah na damƙe mutane, mutane ya ce fa ku duba, yana da kyau nan domin daga baya, mutane da Allah na kama mutane bi zulmihim, da zaluncin da suke, bil ma'asi, da sabon shi da suke yi, ma taraka alaiha alal ard, ai da Allah ba zai bar akan duniyan ba min dabbatin, wata dabba. Mutane ne da Allah da mutum ya yi laifi ya damƙe shi ya tafi, ya wani ya laifi a damƙe shi ya tafi. To ko dabba ma ba za a bari ba a duniyan nan, ko da ke su ba mukallafai ba ne. Nasmatan tadubba alaiha, wato wani rai wadda yake tana da gwainiya tana tafiya a kanta. Li'anna zulma zalim, domin zaluncin mai zaluncin, minha, a cikinta, yusibul lati lam tazlim, yana safan wanda ba ta yi zalunci ba, fa ya halika kuma ya halaka ta. Wa ibn Mas'ud, an rawaito daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce kada ja'al yahliku fi juhrihi bi dhanbi ibn Adam aw min dhanbi min dabbatin zalima. Wannan Ibn Mas'ud hadisi ne ba marfu'i ba, magana Ibn Mas'ud cewa alju'ul shine buzuzu, dan ƙaramin kwaron da ke mulmula kashi ya shige rami. Yace ya kusa ya halaka domin zunubin dan adam ko dan zaluncin wata dabba, don wata dabba zalima. Wato Allah na iya halaka wayansu da fasadin wayansu. Kusa Allah ya gaya mana zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu. Lalle barna ta bayyana a cikin tsibiri da kuma cikin teku domin abin da mutane suka aikata da hannunsu, liyudhiqahum, domin ya ɗanɗana musu wani ɗan ɓangaren abin da suka aikatawa. Ashe kenan laifin ɗan adam ma ba wai kawai shi ɗan adam ba, da dabbobi, har sararin samaniya, har teku yana lalatawa. Shi yasa yanzu za ka je ka ga wani rafi, ka gan shi ya yi ja, ya yi baƙi ƙirin da datti dumu, ko ba lalata shi muka yi ba da abin da hannayen mutane. Abu da yake ruwa, in ka gan shi shuɗi yana ƙyalli kamar lu'u-lu'u, amma ga shi nan tekunan mu ba kyan gani domin abin da muke haɗawa a ciki. To nan Allah da ya ce walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, amma Allah na musu jinkiri zuwa ga wani lokaci sananne. Fa idza jaa ajaluhum, wannan ajalin ya zo, la yastakhiruna, ba a yi musu jinkiri, anhu sa'atan, wani lokaci na sa'a ba za musu jinkiri ba, la yastaqdimun, kuma ba su samun a gabatar da shi, alaihim, akan su. In Allah ya rubuta ran halaka, sai lokacin yayi, ba za a rage maka sa'a ba kuma ba za a ƙara ma sa'a ba. Kamar yadda a Fatir, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da Allah na riƙe mutane da abin da suka aikata da hannunsu, ma taraka ala zahriha min dabbatin, Allah ba zai bar wani abu akan duniya ba ta wani dabba. To wannan ya nuna kamar yadda hadisi ya zo, kullum ibn adam khata, duk wani ɗan adam yana kuskure, wa khairul khata'ina at-tawwabun, mafi Alherin masu kuskure su ne tawwabu, masu yin tuba in sun yabu su tuba su nemi istighfari. Duk wani dan adam, akwai hadisin da Bukhari ya rawaito shi na tashin kiyama, bayan mutane sun je wurin Adam, Adam ya ce su je ya faɗi laifi, ya kowa ya faɗi abubuwa, kowa ya faɗi abubuwa. Sai aka zo aka ce fa yaqulu Isa, in sun zo wurin Isa alaihi salam, inna rabbi qad ghadiba al-yawma. Isa zai ce musu yau Ubangiji na yayi hushi, ghadban, wani irin hushi, lam yaghdab qablahu mithlahu, Allah bai taɓa yin hushi irin shi ba, walan kuma ba zai sake hushi an yaghdaba ba'dahu mithlahu, ba zai sake wani hushi irin wannan hushin ba. Isa sai hadisin ya ce walam yadhkur dhanban, amma shi Isa bai ambaci wani zunubi ba, sai dai ya ce nafsi nafsi nafsi, raina raina raina. Shi ma idhabu ila ghairi, ku je wurin wani, idhabu ila Muhammad, ku je wurin Annabi Muhammad, idhabu ila Muhammad. Fayatuna Muhammadan, sai su zo ma Annabi, fayaquluna, su ce ya Muhammad, anta rasulullah, kai manzon Allah ne, wa khataman anbiya, kuma kai ne Allah ya rufe annabci da kai, wa qad ghafara Allah laka, kuma Allah ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbika, abun da ya gabata na zunubinka, wa ma ta'akhkhara, da abun da ya jinkiri, ishfa ishfa lana ila rabbik, kai muna shafa'a zuwa ga Ubangijinka. Ala tara ila ma nahnu fihi, shin baka ga abin da muke ciki ba? Domin za a zo tsayuwan tashin kiyama, kiyam ɗin nan, yawmul kiyama, za a zo har dan wuta yana dan zulumin da ke ciki, dan fargaban da ke ciki, dan wahalar da ke ciki, har sai ce in wutan za a je, ni dai a yi hukuncin mana in je wutan huta. Za a dinga neman shafa'a, ita ce shafa'atul uzma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan ya nuna duk kowane annabi yana da zunubi, banda Isa alaihi salam, shi kaɗai ne bai ambata ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya gafarta mishi ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Allah ya faɗa nassan. To wa'insu suna da, ko malam yana da wannan dan sibga, nan su malamai suna da wannan sibga, su suna son a ce salihai da annabawa kada koyaya da wasa ma a jingina musu suna kuskure. Kun gane? Eh?
Malam ma cewa yi sahabbai wanda suke fushi da shi da wannan aya, wanda suke fushi suke gaba da shi, suka yafa wannan.
Eh, sai an yi tawili. Ko yaya aka ne sai an yi tawili. Amma la da iya kullu bani adam khata. Duka sai an yi tawili, sai an yi tawili. Wani a'a, wani fatara ne, ka gane, an fito daga, kaga na sufaye su suna girmama waliyai, waliyai har wani daraja suke da shi, har suna kai anbiya, har ma su wuce anbiya, ka gane. To sai aka zo aka ce musu a'a, wayannan waliyan naku ba a san ma masir ɗinsu ba, domin khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Duk wanda ya zo bayan karni na uku, to baya da za a yi ya kai wayancan mutane, su da suka fi alheri, baya da za a yi wani waliyi bayan su kuma ya zama ya fi wayannan mutane, har dai wanda suka ga annabi da annabawa da suka. To su ba ma mutane ba, ba ma annabawa ba, har abun nan, har salihai suna ɗaukaka su. Kuma yanzu ayoyin nan da muke karantawa tun da muka faru, ba ku ga maganan Allah ake magana ba, cewa kudurar shi da ilimin shi, Allah ya muku kaza, Allah ya muku kaza. Duk Qur'ani maganan Ubangiji ne Allah. Wato hasken musulunci gaba ɗaya, shari'a gaba ɗaya tana haskaka Allah ne, shine munazzah, shine tsarkakakke wanda bai da naqaqis, ba wani abu na nakasi ko wani abu game da Allah. Amma bani adam fa, duk yanda kake bani adam kana kuskure, sai dai Allah ya gyara ka. Annabawa su kuskuren su Allah bai barin su sai ya bayyana musu don su gyara, shine bambancin. Amma ce ba sa kuskure, wannan ba musulunci ba ne, wannan kuma nusus duk sun karyata shi. Allah ya shirya da mu. Wa yaj'aluna
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
To sai Allah Ya ce yaj'aluna lillahi ma yakrahun, sai su jingina zuwa ga Allah, su sa mishi abin da su suke karhantawa, li anfusihim, ga gare su, min albanat, na cewa Allah yana da 'ya'ya mata, wa shirki fi riyasa, haka nan kuma su yi tarayya da Allah game da shugabanci, wa ihanatul rusul, da kuma tozartar da manzanni. Wata sifu ta kula alsanatan, kuma harsunan su suna faɗa, ma'a zalika alkazib, suna faɗan ƙarya, wa huwa anna lahum alhusna, cewa suna da mafi kyawu, fi duniya, duniya, bi tazyin shaytan lahum, yanda shaytan ke ƙawata musu, annahum alal haqq, cewa suna kan gaskiya, aw inda Allah, koko suna da husna, abin da fi kyau wurin Allah, fil akhirati, a ran lahira, wa hiya janna, liqawlihi wala in raja'tu ila rabbi inna li indahu la husna, kamar yadda wanda zai ce in ya koma wurin ubangijin shi yana da abin da fi kyawu wurin ubangijin shi. To Allah ya ce musu la jarama haqqan, lalle ya tabbata, anna lahum nar, tabbas suna da wuta, wa annahum mufritun, kuma sun wuce haji, sun wuce haji ko ay matrukuna fiha, Allah zai ba su cikin aljanna, aw muqaddimuna ilaiha, ko suna wato fi qira'ati bi kasri ra'i, ay mutajawizuna al, wato mufrituna shine masu ƙetar haddi da suke cewa suna da wani abu wurin Allah a duniya ko a lahira, alhali kuma ƙarya suke da harsunansu. Ashe kenan wanda ya ƙarya da harshen shi yake zayyana, ya mai da ƙarya gaskiya, ya mai da gaskiya ƙarya, kuma ya ba kan shi lada ta ƙarya. Wa tasifu alsinatuhum alkadhib anna lahum alhusna, cewa suna da kaza. Kun ga kenan duka biduni istisna, duk wanda ya ce kayi kaza kayi kaza ga falalashi, duk wanda ya ce kayi kaza kayi kaza ga falalashi, in ba daga nassi ba ne, daga Qur'ani ko sunna wadda ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa huwa kadhab, makaryaci ne, makaryaci ne, kuma halin kafirai ne su saƙa ƙarya su ce kaza, su saƙa ƙarya su ce ga ladarci, su saƙa ƙarya su ce ga falalan shi, ba wanda ya sani. Allah ne kaɗai ya san falalan abu, kuma Allah kaɗai ya san thawab na abubuwa. La jarama, kuma tabbas suna da wuta. Allah tsare mu daga harsunan mu sun ka faɗan ƙarya. Tayyib, tallahi.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
To Allah ya rantse, ya ce tallah, ya rantse da kanshi, laqad arsalna ila umamin min qablika, lalle mun aika manzanni zuwa ga al'ummomi, min qablika, kafin ka, wato rusulan, annabawa. Fa zayyana lahum lil umam, shi shaytan ya ƙawata wa wayannan al'ummomin, a'malahum, ayyukan su, as-sayyi'a, wanda ke mummunan ayyuka. Fara'auha hasana, su kuma suna ganin wannan ayyukan masu kyau ne. Fa kazzaba rusula, suka ƙaryata annabawa da suka zo su. Fa huwa waliyuhum, to Allah ai la waliya lahum ghayra shaytan, to shaytan ne waliyin su, kuma ba su da wani waliyi baicin shaytan. Wa huwa ajiz, kuma shi wato gajiyayye ne, an nasari nafsihi, da ya taimaka wa kanshi, fa kaifa yansuruhum, shaytan bai iya taimaka wa kanshi, ya kuma zai iya taimaka musu? Wa huwa waliyuhum al-yawm fi dunya, waliyin su ne yau a duniya, wa lahum azabun alim fil akhirah, kuma suna da azaba mai radadi a lahira. Ashe duk lokacin da kaga mutane sun liƙe wa ƙarya, suna ta abubuwa wanda yake ba na gaskiya ba, to shaiɗan ne ƙawata musu ayyukansu, kuma ya zama shine waliyinsu a duniyan nan. Wanda kaga suna ɓarna kuma suna ganin su ne kan gaskiya, ya za ka san kai ne kan gaskiya? Abubuwa uku sai sun jeru sun yi layi shine gaskiya. Wai idan kana riƙe aya ta Kur'ani kawai, ita ce ka riko da ita kawai, ku fahimce ni fa, kada wani ya datse maganan ya ce gashi kuma ya ce wani abu. Abubuwa ne suka yi layi uku, straight line, shine siratal mustaqim. Kun san wanda iya physics ko mathematics ko one point da one point ba za ka yi sanin layi ba. Daga one point ba ka yi sanin layi.
In kai one point, point A, point B, to in ka sa point A and B, sannan ga C.
Ala gafarta malam, ga mai musulunta namiji.
To, wani yare kake ji? Speak English? Okay, repeat after me. Ashhadu an la ilaha illallah. An la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yes, you are giving testimony there is no God except Allah, that Muhammad is the messenger of Allah. So that makes you a Muslim. What is your name? Yeah, what is your name? Bright. So, which Islamic name you want? Muhammad. Muhammad. That's very good name. So now you go and take bath, wash your body from head to toe, completely wash your body. Then they will teach you how to pray. Pray to God. Then we are in a period of fasting. Okay, so you have to continue from tomorrow. Today you had your breakfast. You're fasting? Before you fasted? So tomorrow you continue your fasting. You continue, inshallah. Allah ya maka albarka. Yawa, muna maganan abubuwa uku ne, sirat al-mustaqim. If you want a straight line, kana needing points. The more the points, the better the straight line. Point A, point B, point C. In sun zama on a straight line, hada sirat al-mustaqim, babu mai shakka. Kuma ka je gaba, mene kuke cewa? Gaba gadi cewa kana kan hanya. In kawai hujjarka abin da kake yi, hujjarka kawai Qur'ani ne kawai, kana da matsala. Domin Qur'ani yana da mutashabih. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilahu. Zai mutashabih ne ka riƙe kana ta wani bankaura. Allah na cewa fi qulubihim marad. Qur'ani bai isa kawai shi kadai. Shi yasa Allah bai kawo Qur'ani kadai ba, kuma sai ya kawo manzo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shi Qur'anin kuma kaga yadda ake practical, ake aiki da shi, shine sunna ta zo. Saboda haka Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce kawai sunna yake riƙe da ita, shi dalilin shi sunna ce kawai, shi ma yana da matsala. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bashi jawami'ul kalim. Wani lokaci zai magana, zai wata magana, su sahabban ma yake magana su ce wa ma kaza, ya ce yakthulu harj, qalu wa mal harj, busan kalmar harj ba, yani alqatlu bainakum, ya ce yawan kisa. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, in kaga dan uwanka ka taimaka mishi, shin ya kasance zaliman, shi azzalimi ne ko shi ne aka zalunta, taimake shi, domin unsur ka taimake shi nas. A suka ce Annabi, to wannan fa mazlum wanda aka zalunta mun fahimta, amma kuma gashi yana zalunci kuma mu taimaka mishi a zaluncin shi? Ba su fahimta ba. Sai ce a'a, ku taimaka mishi a zalunci, ku kama hannun shi ku hana shi zalunci, shi ne taimakon shi. Yani yaushe za ka riƙe maganan Annabi kaɗai ka ce wai kai ita ce hujjarka, baka san yana cikin jawami'ul kalim, yana cikin mukhtaliful hadith, yana cikin abubuwa mansukh, baka sani ba. Saboda haka har yanzu baka da yaƙini. To sai ka haɗa abu uku, sai ka haɗa Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da fassaran da magabata suka yi, da fassarar da magabata suka yi. Abu uku, duk wanda yake akan abin da magabata suke, shi kenan ya tsira. Kun ga wanda ke akan abin da magabata suke, duk wayannan abubuwa ɗin nan da muke rikici zaka ga ba zai kawo su ba. Kamar jiya da nake gaya muku, ake cewa man sabaqaka ila hadha, wa riga ka yin haka, shikenan tambaya. Ku ga Ash-Shafi'i ma'a jalalatihi wa kibarihi wa ulumihi, akwai wani fatawa da ya ce in ana sallah, salatin da ake ma Annabi a ƙarshen sallah wanda yake mustahabbi ne bi ittifaq, domin baka yi shi wa wani sujudu sahu wala shay, sai ya ce shi wajibi ne a zama na farko, a zama na farko. Shine malamai suka yi ca Shafi'i, Min al-ulama, wa ya riga ka wannan magana? Man sabaqaka ila hadha al-qawl? Shafi'i fa ake tambaya, wa ya riga ka? Domin salaf ba sa son wani ya kirkiro ya kawo wani abun da na gaba na baya ba sa yi. Wani Bishir, babban wali cikin tabi'ai na Bani Umayya, yana Basra, yana khutba nan, yana addu'a, sai daga hannu, ya daga hannu yana addu'a shi akan mimbari. Sai ɗaya daga cikin sahabbai wanda yake ya ce, "Qabbaha Allahu hataini yadaini." Allah ya bakanta, Allah ya muna na wayannan hannaye guda biyu. Ce su sun tsaya, annabi yana musu huɗuba, su taba gani ana huɗuba yana sa hannu yana daga hannu ba. Fi sabilillah, addu'a ke an daga hannu fa, kuma daga hannu ana yi in ba wurin huɗuba ba fa. Amma sun ga abin da ba su gani ba, suka ce a'a, ba a yi. To wayannan al'umma dole sai ka yi abin da suke yi. Shi yasa Malik ya ce ka yi ma abin da ba su yi ba, shi bid'a ne a wurin shi. Allah shirya da mu.
Amin.
Wato ana ɗaga hannu za a yi addu'a, amma ba a wurin huɗuba.
Ba wurin huɗuba ba.
Kan liman ya mana haka.
Ai haka. Sai ce inna ma ashara bi yadihi, haka kawai annabi ya a manbari.
Yana kan mambari.
To Allah shirya da mu.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
To, wa ma anzalna alayka, yani ba mu saukar akan ka ba ya Muhammad alkitab, wato littafi, wato alquran, illa litubayyana lahum, domin ka bayyana wa lahum ɗin nan linnas, alladhi ikhtalafu fihi, abin da suka yi saɓani a cikin shi, min amri din, na al'amari na addini, alladhi tafarraqu fihi firaqan, wanda suka zama kungiyoyi a cikin shi, wa hudan, kuma ya zama shirya gare ku, atifa ala alladhi, wa rahmatan, kuma rahama, liqaumin yu'minun, ga mutane da suke imani. Kun ga kenan annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya raba gardama, ya zo ya raba. Shine ya Allah ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ila rasul. Ko in kun samu saɓani, ku mai da shi zuwa ga Allah, kuma ku mai da shi zuwa ga manzo. Manzo dan ya muna hukunci tsakanin abun da muka samu saɓani cikin shi, kuma shirya ne, kuma shi rahama ne li qaumin yu'minun, domin wannan abun da aka saukar ma annabi huda ne, shirya ne da kuma rahama li qaumin yu'minun. To a nan shi adilla, kaga in kace abu a Qur'ani, sai mun ce Qur'ani labudda yakun muhkam, ya zama abu ne gashi nan fili kuru-kuru, babu wani lubs a cikin shi, balle ce mutashabi, shine Allah zai muna hisabi da shi. Kuma sunna hiya thabita, wadda ta ba ta tabbata an yadda a kanta. Shi yasa Malik shi da ya tattara sunnar shi, sai ya tattara sunna al-Muwatta, sunnar da aka tattaka aka bi aka yi aiki da ita. Sunnar da ba Muwatta ba, shi wurin Malik yana ganin ba ta da nauyi da za ta kawo wani rikici a cikin addini. Sannan kuma bin mabiya, magoya abin nan wanda suka gabata, su suke gaya mana me annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, menene baya nufi, menene ake aiki da shi, menene ba aiki da shi. Wato a dunkule da in ka duba, ba mu da makawa, dole sai mun koyi da mazhabobin mutanen da suka gabace mu, mu riƙe su. To mu alhamdulillah muna mu Allah godiya da ni'imar da ya muna a wannan ƙasa. Allah ya tabbatar muna da wannan mazhab ta Imam Malik bin Anas, mazhab na mutanen Madina. Sannan kawai ba wai mazhab ba ne, ga littattafanta nan wanda an ruwaito ta, wanda ba a tunanin kuskure ko ƙarya. Misali, ba wanda zai jingina ma Malik shi'anci, ba wanda zai jingina ma Malik sufanci, ba wanda zai jingina ma Malik duk wani abun nan da kuke yi na bid'a, ba wanda zai jingina shi zuwa gare shi. Domin me? An tsare ilimin shi mutawatiran. Amma wani shi fa, wani za a iya yin jingina ƙarya zuwa gare shi. To ashe ku da kuka samu irin wannan mazhab wanda yake an ba da shaidan babu bid'a a cikinta, ya kamata mu riƙe ta, mu san wata ni'ima ce da Allah ya muna, mu yi riko da ita, kuma za ta haɗa kanmu. Domin kowane addini kake, kowane ɓangare kake, inda an riƙe su fiqihun Malik, shikenan duk sai ga wance wance tsakaninmu ya ɓace, mun zama al'umma ɗaya. Wannan rabe-raben nan kuma mu bashi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, haɗa kanmu. To, amin.
الرحمن الرحيم. Arkanul iman, rukunneeji e nuɗɗingo, kanje janngeten hannde to Ceniiɗo jaɓi.
Qala Abdullahi, Abdullahi wi binu Umar, ɓiɗɗo Umar, haddasani abi Umar binu Khattabi qala baynama nahnu inda Rasulillah zata yawmin. Wonde nyalde o wi min ɗon jooɗi yeeso lilaaɗo. Iz tala'a alayna rajulun, sey goɗɗo neɗɗo wurtonoyi min. Shadidu bayadi siyabi, caatuɗo rannugo limci. Shadidu sawadi sha'ri, caatuɗo ɓawlugo gaasa. La yura alayhi asaru safari, yi'aay o nandi e jahoowo. Ngam o wala sollaare e ɓandu makko, kuma o asinaayi. Wala ya'rifuhu minna ahadun, wala goɗɗo nder amin annduɗo mo ko meeɗuɗo yiigo mo. Hatta jalasa, har o jooɗi, ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, yeeso lilaaɗo, fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, sey o heppi koppi makko yaago koppi lilaaɗo. Wa wada'a kaffayhi, o rooti juuɗe makko, ala fakhizayhi, dow dawɗe makko. Wa qala, sey o wi, ya Muhammad, ya an lilaaɗo, akhbirni, hokkan hibaru, anil islami, ko woni silmugo. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sey lilaaɗo wi, al islamu, ko woni silmugo, an tashhada, anda, an la ilaha illallah, wala mo en rewata sey ceniiɗo. Wa anna Muhammadan Rasulullah, anda kuma annabi Muhammadu en lilaaɗo makko, o liloyi mo yaago to ummaatoore fuu. Wa tuqimu salat, darna julde dow carel, kuma a andi kiite ko e heeti nder julde. Wa tu'ti zakata, ndokka asagar malle maɗa. Wa tasuma ramadana, to lewru suumaye darake daroɗa cuumoɗa. Woɓɓe e ɗon nder ladde cuumatako, mo suumatako nano julɗo. Wa tahujjal bayti, njaha suudu ceniiɗo kejja, in istada'ata ilayhi sabila, ta waawi heɓgo laawol yaago suudu ceniiɗo. Qala, sey on ɗo hon neɗɗo o wi, sadaqata, a wi goonga. Qala fa ajibna lahu, sey o rokki min kayeefu, min ngaɗi kayeefu dow makko. Yas'aluhu, imo ɗon ƴama lilaaɗo, wa yusaddiquhu, imo goongina mo. Qala, sey o wi, fa akhbirni, to hokkan hibaru, anil imani, ko woni nuɗɗinki. Qala, sey o wi, an tu'mina billahi, nuɗɗina e ceniiɗo, wa malaikatihi, e mala'iku'en makko, wa kutubihi, e defte, wa rusulihi, e lilaaɓe makko, wal yawmil akhiri, e nyande darngal. Wa tu'mina bil qadari, nuɗɗina e ko ceniiɗo windi dow maaɗa, khayrihi wa sharrihi, boɗɗum majjum e ɗum wooɗa majjum. Qala, sey o ɓesdi wiiki, sadaqata, a wi'i goonga. Qala, sey o ɗawto wiiki, fa akhbirni, to hokkan hibaru man, anil ihsani, ko woni moƴƴinki, lamnuki. Qala, sey o wi'i, an ta'budallaha, ndewa ceniiɗo, ka annaka tarahu, kama a ɗon yi'a mo yeeso maaɗa. Ta a ɗon yi'a imo yiima, to a juulay no wooɗi. Fa in lam takun tarahu, ta laatake a yi'ata mo, fa innahu yaraka, fu to ngonɗa imo ɗon yiima nder nimre, nder suudu, nder ladde, imo ɗon yiima. Qala, sey o ɓesdi wiki, fa akhbirni, to hokkan hibaru, ani sa'ati, dow darngal, inde in watta darngal, inde in umminta ummaatoore to maayi. Qala, sey o wi, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Ƴamɗo mo en ƴami ɓura ƴamɗo andugo. Mo en ƴami o ɓura ƴamɗo andugo. Non no a anda, min ma mi anda. Qala, sey o wi, fa akhbirni, to hokka hibaru, an amaratiha, tettefe majjum, ko ngi'eten anden darngal ɓattoyki. Qala, sey o wi, an talida amatu rabbataha. A yi'ay beero rimi mo o waɗanta mbiiru. Maccuɗo laato rimi jagginay ɗum. Wa an taral huffata, a yi'ay ɓe ngala paɗe, urrata, ɓe ngala limse e ɓalli maɓɓe, alata, ɓe ngala ko ɗume, sey to ɓe jagake ɓe keɓa ko ɓe nyaami. Ri'a sha'i, durooɓe be'i e baali nder ladde, yatadawaluna fil bunyani, e ɓe ɗon jootina gure maɓɓe, ngi'a suudu dow suudu, suudu dow suudu, har ɗiɗi, tati, nayi, jowi. Qala, sey o wi, summan ɗalaga, sey min ndaari mo, min majji. Sey o dilli, min ngi'a dow o waɗi, les o waɗi, min ngi'a. Falabistu maliyan, min jooɗi wongel carel. Summa qala li, sey lilaaɗo wi, ya Umar, ya ana Umar, a tadari mani sa'ilu, a andi o ƴamayɗo yam? Qultu, sey mbimi, Allahu ceniiɗo wa rasulahu, e lilaaɗo makko, alamu, kamɓe ɓuri andal. Qala, sey o wi, fa innahu Jibrilu, to o ƴamayɗo yam na in goɗɗo ba en Jibrilu.
Atakum, o warani on, yu'allimukum, imo ɗon andina on, dinakum, diina moɗon. Muttafaqun alayhi. Wa sallallahu ala nabiyil karim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin mu yi rufe da addu'a, akwai wasu bayan Allah guda biyu, guda uku. Wata baiwar Allah ta aiko da alkur'anai guda biyu, ɗaya ƙur'ani safi, ɗaya kuma tarjama wanda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi na tarjama ma'anin Qur'an, wanda maɗaba'a ta Fahad ta buga. Sannan na buƙatan addu'a. Wannan bawan Allah ya ce yana roƙon al'umma da su taya shi da addu'a, saboda ya samu karayan arziki na dukiyan al'umma, wanda har ya kai ga cin mutunci da kuma barazanan wato ɗaure shi da shauransu. Na farko dai ya yi ƙoƙari ya sanya aniyan shi cewa zai biya, don wasu za su ci dukiyan mutane kuma su je su yi ta jin daɗi da su, a yi ɗan ƙara gida, a yi sai mota ta garari, a yi kaza, karya dukiyan ta zo ta karye, ko mutum ya rasa yadda zai yi. So mutum ya himmatu ya tabbatar in dukiya ba tashi ba ne, kar ya yi wadaƙa da ita, ya ci bil ma'aruf, ya sa kaya bil ma'aruf. Wannan shine. So jama'a kun ji, a sa shi a cikin addu'a a lokacin nan mai albarka. Allah maɗaukin sarki ya taimaka mishi, Allah ya sa ya biya. Sai wannan shi ma yana buƙatar addu'a, a sa malaman su a cikin addu'a wanda suka rasu. Ya sanya Malam Abubakar a Ɗanladi ko Ɗanlado, limamin masallacin Abeokuta, Allah ya gafarta masa. Sai kuma Alhaji Baba, former chairman na Mando, shi ma Allah ya gafarta masa idan rasuwa yi. Muna roƙon Allah. Alhamdulillahi, akwai wanda su kawo butoci guda 12 a masallacin mata. Allah ya saka musu da alkhairi. So duk wanda ya kawo. To Malam Murtala Shanono ba musamman ya tafi ba, ikon Allah sai dawowan shi an masa aiki har guda biyu. So ka muna fata Allah ya ba shi lafiya. Malam Isaka Yunus shi ma bayan ya je Madina ya dawo, har yanzu yana nan a gida, ya dai dan samu sauƙi farkon dawowan shi, har ma ya zo sallar Juma'a nan, amma har yanzu yana zaune kuma har yanzu baya magana. Saboda haka mu sa shi a cikin addu'a a cikin wannan lokaci mai albarka. Akwai Malam Abubakar Salihu wanda na nan unguwar Ma'azu, bara tun bare yanzu ya shiga kwama, har yanzu yana cikin kwama. So mu mishi addu'a, Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya. Akwai Malam Sa'idu Abubakar, na'am, limamin SMC, Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya. To jama'a duka mu dai gashi nan, mu ma da muke tafiya ake gani akan titi kamar da lafiyan ba lafiyan. So muna neman addu'a Allah maɗaukin sarki ya ba mu lafiya duka. Shi ma malam Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi lafiya. Wannan karatu da muke, Allah ya amfanar da mu, Allah ya ba mu lada a cikin abin da muke saurara. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki duk wanda yake cikin damuwa, Allah maɗaukin sarki ya yaye mishi damuwan nan. Wanda yake cikin kunci, Allah ya yaye mishi kuncin nan. Mata masu juna biyu, Allah ya raba su. Wanda suke neman aure, Allah maɗaukin sarki ya ba su mazaje nagari, su kuma mazajen Allah ya ba su mata nagari. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya ƙasar nan ta zauna lafiya. Wannan abubuwa da damuna da take fuskanto mu, Allah ya sa a yi damuna mai albarka. Allah ya sa mu samu gwamnatin da ta hana wato masu hana noma da kuma masu hana kiwo. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kare mu, ya kare dukkan al'umman mu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وارحم محمدا وعلى آل محمد كما رحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai bawan Allah da yake kawo mana diesel, ko jiya sai da ya kawo mana drum guda. Allah ya saka mishi da alkhairi. Mun san da yadda diesel yake a wannan ƙasa, kusan gara ka je ka nemi zuma da ka neme shi. To Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da alkhairi. Ko wani bawan Allah duk watan duniya zai kawo mana 50,000 na masai gulob gulob na masallaci.
Da aka ba ku ga cewa masallacin nan daidai da rana ɗaya ba ku ga inda da ya duhu ba. To shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. Baiwar Allah da take kawo mana turare, ko jiya kun ga muna zaune, babban dogari ya je ya ɗauko ya zo ya feffesa muku a nan. Saboda haka Allah ya saka mata da alkhairi. Akwai mutane da dama da suke taimakawa, banda masu gyaran masallacin nan da har yanzu ba a gama ba, wanda muna tunanin in Allah dan an gama baɗi, in kuka zo da nisan kwana, ko da wuta ko ba wuta, za ku ga wurin da haske in Allah yadda. Ba zan faɗa abin da za a yi ba sai an zo an yi tukunna insha Allah. Muna fata Allah ya saka wa da alkhairi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.